Sai ta dance ni na ni ko tawwa i cizo da ni ji ya shi ma dan yana ta bugawan sanda ɗin nan ne kadiya kaga hahauri na gengeda ya kai yana ta sai yau wad ya to ya ta kwalkwala ba idan na sai na nuci wan gajan duk da ka gani kaga wani tambuna ka gane shikenan sai na a wanga ni ko sai na cije ta nan kuma ga ko bakin kashi kenan ko can kotun inda wanka tai ya ce su iya ajali na to gashi kuma.
A yanzu an ce jiya ko da kin ka zo kusan huskar ki ta yi haka.
Eh, ta yi haka sai da na te nisa an kai man allura don wa iya bacci. Ko yanzu tun shekaran jiya wancan wa abinci ba.
Yanzu ya kika ci abinci?
Na ce maka ruwan kunu ne ko shi rabi na tahiya rabi na yana abanga.
Yana zuwa.
Eh, amma abinci mai ƙarfi tun shekaran jiya.
A wa an kai ki asibiti?
A'a, ni dai na te da nan wanka hita nan ni ga ban iya bacci sai an kai ma ni tahi an kai ma allurai.
Ta ya yi attacking ɗinta, ya yi yunkurin kisa, ya samu mata da irin wannan rauni, ina ganin ba daidai ba ne. A maganar doka ma, a addinance ma ba daidai ba ne, a shari'ar musulunci ba daidai ba ne. Kuma dukkan mutumin da ya aikata haka ga doka, ko da mahaifinta ne, bai kamata ya mata haka ba, ba daidai ba ne ya mata haka. Kana doka bata aminta ya mata haka ba.
Gagara Gasa Online TV, mai biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, haƙiƙa idan ka ji labarin wasu al'umma ko kuma ka ga yadda wasu suke gudanar da al'amuransu, to za ka ga akwai matuƙar abun ban haushi, abun ban takaici da kuma abun tur da Allah wadai ga suke tafiyar da al'amuransu. Wannan baiwar Allah ba sai an faɗi ma duk wanda ya ganta ba, ya san ba za a kira ta yarinya ba, dole sai dai a kira ta dattijuwa, wanda ko ba komi ta haifa kuma har ta aurar, ba wai ga ƙila ɗa namiji ta wai ko mace ta aurar ba, har ma mace ta aurar. Wanda duk abun da ɗan adam zai yi, musamman na ƙila kwaɓarwa ko kuma ɗora mutum akan turbar da ta dace, to akwai shekarun da in ka kai, to muddin ana so ka dawo kan hanya, to ba za a yi ƙoƙarin ƙila a ce a rinƙa bugun ka ba, don ɗaya sanadiyyar bugun ka zai abun da ake so. Wanda haka ne yasa ko yaro ya kai wani matsayi, za ka ga cewa iyaye sukan yi ƙoƙarin ganin sai dai su mai faɗa, su faɗi mai abun da wanda ba daidai ba ne. Wanda abun mamaki, wannan baiwar Allah ta isko ma ofishinmu na Human Rights da ke nan cikin garin Gusau, inda take koka mana cewa yayanta ne wanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya yake unhwani da ‘ya'ya nai waɗanda ya haifa da shi kan shi, suna unhwani da masu suna cin zarafin wannan baiwar Allah. Wanda abun mamaki, uwa ɗaya uba ɗaya, ana zaune gida ɗaya, ana ma wannan baiwar Allah haka, wanda komi ta yi ina ganin bata cancanci a ce ko da shi ya mata ba, to kuma yi unhwani da ‘ya'ya nai wurin ganin cewa an tozarta mata rayuwa ba. Wanda kamar yadda muka gani yanzu haka, mu diba ijiyar ko in ce idanun wannan baiwar Allah halin da suke ciki, wanda sanadiyyar duka ne da bugu da tausa ya sa ta zama haka. Wanda gajiya ma da ta zo ofis ɗinmu, kasancewar dare ya yi, an ce abin ya haka muni ƙwarai. Amma sun kamata wannan aika-aikar kasancewar ba ta da kuma wanda za ta je ta yi kuka ya ɗiba mata haƙƙinta ba. Wanda ta muna bayani dalla-dalla a lokacin da ta zo ofis ɗinmu da ke nan Kambar Plaza a nan cikin garin Gusau, inda ta muna bayani dalla-dalla yadda abun ya kasance. Haka zalika shi ma shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders ya bayani akai za su ɗauki mataki domin ganin an ceto wannan baiwar Allah daga wannan zalunci da ta ce waɗannan bayan Allah sun yi mata. Ga cikakkiyar zanta da mun kai da ita da kuma shugaban wannan ƙungiya ta Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Iyayenku suke?
Sun rasu.
Kimanin shekaru nawa?
To sun yi 10.
Da rasuwarsu.
Eh.
To ke ina mijinki?
Ba na da shi.
Ya rasu ne ko kuma rabu ko baki taɓa aure ba?
Hitowa ne.
To me yasa me ya taɓa me ya matsalar da ta shiga tsakaninku?
Da wa?
Da shi yayan naki?
Shi yayan mu kawai dai haka bai suna ne, bai ƙaunata.
Tun yaushe?
Gaskiya tun kafin uwaye uwata ta rasu.
Akwai wani abu da kin ka taɓa wanda sanadiyya ta ne abu ya son ki tun daga
A'a, ni ban taɓa yi mai komi ba.
To me ya kamaki?
Haka nan dai in ya gane ni sai ya nuna shi zalunci, ko in ƙanne na sannan suna man abu sai ya hassada kawai, sai ya ta baƙin ciki, ya haɗa ni da uwata da uwana. Duk abin da za a yi sai dai ya ce ka a yarda da ni in shiga cikin ɗakin innata.
Ka a yadda da ke?
Eh, in ni shigo cikin ɗakin sai ki ga ya ce "A, sai ta kashe ki." Ita ko sannan tana tsoron mutuwa sai ta hito.
Ban gane sai kin kashe ta.
Sai na kashe ta.
A ke akwai wani zargi da suka maki ne ko kuma?
A zargin mai zargin da ina zina, shi a zargin da suka yi.
A zina kamar yaya? Akwai wani abu da ya taba shiga tsakaninki da wani ne ko wani
A ni ba abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi.
To me
Amma duk in ya tashi sai ya ce man shegiya karuwa, matar shi in ta tashi sai ta ce man shegiya karuwa. Ni ko shi abban yadda da shi ba.
To Sun taba ganin kina wani abu wanda bai dace ba ne da mazan banza?
na maka kwalliya. Ni wallahi wasu taɓa gani ba. Wasu taɓa gani ba.
To akwai ba.
Sanadiyar shima na ɗaga na te Sakkwato shekara ta 8, sai ga an ran ɗiyata na dawo.
Kenan kina da ɗaya da hakkin aurar da ita?
Har da namiji.
Kin aurar da su ba?
Eh, har da sun haihu. To kaga kawai na wuce bugu.
A kin wuce bugu.
To ka gani, to duk ya tashi haka nan ya kai man, da ya zo sai ya sa hannu ya ɗunguje ni, ko yi man kaki ya zuwa man. Akwai lokacin da sun kai man taro na kai sa zuwa, sun ka zo sun ka ce ba haka nan ba ne, mutum bakwai ya sa ya buge ni. Suka zo sun ka ce haka sun ka buge ni. To sai ni Sakkwato da hezzuwa sun ka tai, sai sun ka ce sun ka taron yawa ya taron Ƙarfi.
ƙarhi.
Sai sun ka kawo shaida wannan kaza da kaza, kowa sai an ka ba su gaskiya. Ka gane, da yake ita hukuma tsakani da Allah, in Allah ya so ka za ka abun tsakani da Allah, in Allah bai so ka wallahi sai ka ta hanya. To sai an ka zo sai sun ka ce in ɗauki duwatsun nan da suka gewayawa in azana in zanna ce ƙarya an nan ga ni da gaskiya, kuma kan nan a zo a ce sai na an ma hukunci, na ce ban Duwatsun nan da suka azawa.
Duwatsun?
Sai man ka kama su bugan in buge ni su yan hizba.
Duwatsun mi?
Shin duwatsun da suka shiga cikin ɗakin nan da suka tarawa.
Me aka da duwatsun? Duwatsun mi ne?
Ni da cikin ɗakin nan gane sai su ce ka ɗauki guda ka azana, ka ɗauki guda ka azana, ni ce a'a ba isa ba. Da sun ka kawo kawai yanzu misali an tar da mu, sai sun ka ce a'a ba haka nan ba ne. An ka ce tsakaninsu da Allah sun bugan, sun ka ce a rantsuwa sai da ta ci shi, sai da an ka mai salka bakwai ta jini. Na te Sakwato inda sarkin musulmi. To saboda lokacin barakun yana kasan ana faɗa Nijar, ya riga ya tafi Nijar, sai an ka shiga ƙorafi. Da an ka shiga ƙorafi sai an ka kawo, sai an ka ce in dawo nan a ɗauki mataki, in ba ɗauka ba a rubuta a sa hannu a tura ni in koma. Sai Allah ji kan raiwan yan nan mu, sai ya zo ya ce a tar da mu in zo in jaye magana, a tar da mu in zo, in ni abana da gaskiya a bani, in shi abana da gaskiya a bashi. Da familin ɗin da na ɗan Isa da na nan Gusau da na nan Tukasu, an kai familin ya ce wallahi bai tafuwa ba a isa a tara shi nan ba. An kai an kai ya ce bai zuwa. Shi kenan sai kawo mu yana lahira, shi ma wani ya rasu, ya ce maciyan amana ka haɗa ta da uwarta da ubanta, ya ce wallahi yau kai uwarka ta ɗebe ma albarka ba sahiya ba, sahiya duk inda ta biya ta yi biya. Ka gane, in ka zo an kai haka nan, an ka ce Allah shi maki albarka, an janye magana, an ka janye. Bare da yake sai da ni noma na nomo dami 40, an kawo shi gida ran Alhamis, Juma'a yayi ma wannan aiki, ya ce sai na walakanta, in sun wani kwara guda gobe ga Allah in ba shi abin su. Kuma kanne na ne ni ga duk kowa ya wace an ban ni, an bar su yaran nan ɗaya ne guda biyu, ni ko sai ni shiga in yi noma in gyaggyara masu geran. Sun ka zo sai da ya ga ɗan riƙe geran an kawo nan, sai ya tsira wannan abin. Juma'a inda Allah ya ƙare man kwana da sun kashe ni haka kawai.
A waɗannan buge-buge da yake maki, So nawa ya taɓa bugun ki irin haka?
Eh. To gaskiya ya kai su uku.
To yanzu nan ƙarshen.
Eh.
Ko in ci na ji ke magana kun je kotu, an kai ƙarshen matsalar kotu?
Ba a kai ƙarshen kotu ba.
Me yasa kin haka shi kotu?
Eh, saboda ka gani yana aikata man da wurin 'yan sanda muke, dole ne in biɗi hukuma. In na biɗi hukuma an kai an ka tura mu can. Da an ka tura mu da nan kotun na huce, sai an ka tura mu ta Bungudu. Ka ji dalili. Sai ga ya kuma muna cikin wannan abin, sai ga ya sa ɗiyan ƙanne ne ya taho da ɗan ɗanai. Duk inda sun gane ni wanda ba san mu sai mun ci uban shi, shegiya karuwa da wa suke da ni suke. Sai ni Eh, ɗiyana.
Ɗayan ki kenan ne?
Shekaran jiya ma guda kai ta ɗunguza ta sai da an ka janye shi. Shikenan sai an ka ce ni tahi na ɗauki hijabi na, ni ce ku zo ku ci ubana. Sai na ɗauki hijabi na sai na ce wani gida na inda maƙwabta. Sai na ce iya, ta ce ki ma Awwalu magana tunda ba familin mu ba ne. Idan ya ji suna yi kai ya ƙara sa baki ne ya wasu su su yi tunda su sun tace. Sai iya ta ce lalle na gode. Ta kira an ka kira shi an kai ta mai haɗa. To ci sai na zo na kwanta. Da na kwanta in dai ba ta gidan na yi ba, na te na kai bayan mangariba, kaga kowa ya natsu ko isha'i. To nan ɗaya naka shigowa cikin gidan in samu natsuwa. Amma da na shigo sai hantara da habaici da ɓaci ko da jifa.
Gidan asali ne nawa ne ne?
Na babanmu ne.
To ba a raba gado ba ne?
Ba a raba ba.
Me ya hana raba?
To ai ka san dan abu ba a ciya a raba gado. Ni dai abu su zama na gida.
Ku nawa a cikin gidan?
To ƙannen mu su huɗu ne.
Da duk maza ne ko kuma?
Duk mata maza ne, da Aminu da Kasimu da Bello da Jamilu.
To.
Shi Awwali shi anna babba. Amma kowa na son ya faɗi gaskiya, cutar da ya kai man tsoron shi ya kai. Kai ya zo ya gaba da shi. Kowa haka yaka cewa sai dai a bari a ta kashi na ina ƙyale yawan kai ga hukuma ba. Haka adda daɗi.
Wannan bugun da sun kamaki.
Eh.
Kin ka ce shi an kamaki shi ya?
Jiya.
A ga idanun ki nan.
Eh, to ai kwalkwala ce. Nan
Menene an kamaki takamamme?
To takamamme na ce maka ya zo shekaran jiya ɗin. Da son ka zo. Sai sauna ma wannan arashin sai na tashi na hita da nan sai na da na ji an kira shi sai na zo sai na kwanta yawata. Da na kwanta ka ai ginin ba su yi man wani laifi ba ko in tanka a ce ciciya kai wa na san ai a ta ma shi gini. To ina ruwana? Wallahi ina cikin ɗaki har ƙarfe 9 ban hituwa. Kan nan na zo na aza sanwa. Da na aza sanwa na dafa na ci sai na da na ce na ji suna ma haka na san ce ku zo ku ci ubana sai na hita. Da nan na shigo sai na yi kwance na ban tashi ba sai ƙarfe 3. Ka gane da na taso sai na ga wani ɗan Murtala ɗan gaba sun ci a Murtala an gama aikin sai ce a ba wurin su ba ne wurin manya ne. To ita matar da ita shedaniyar sai ta zo i ba wurin su ba ne bi kira ne dai abba ai shegiya karuwa sai ta kama ɓaci na. To shi ko ɗan ɗan sai ya taho gwaggo kwanta wa ki kaki ƙara magana shegiyar karuwa ta taho ta taɓe ki. Wallahi yanzu in buge ta sai na ce taho ka buga. Sai maza ya ɗauko biyo cebiri ya buga man. Sai wannan Murtala sai ya tare shi haka. Shi Audu Malam kuma sai maza ya ɗauko icce wai ni za su bugu. Sai na ce duk ku rabu da su kuma an ka riƙe. Shikenan da ni zo sai ni dare yayi sai ni ce Murtala in ka ga za su buguna ƙyale shi. Sai yaron ya bi ni can gidan. Wallahi su ci ubana. Na rantse da Allah su ci ubana. To tahiya za su inda ɗan Gusau dogarin uban ƙasa sai su tai su yi hayan mashaya. In sun ka yi hayan mashaya su zo su tare ni tunda ina kai bayan isha'i sai a buge ni a soke. Shin tunda na ji ma har kunnuwa na kuma gaban kowa ya ce haka nan. Sai na ce bari in tai in ce ɗan Gusau in ce to ka ji wadda dai dangi na son ka ce. To duk abin da ya faru ne da kai gan sai ya ce har shi an ɗauke shi yana tara 'yan daba bari ya taya magana. Ko da ya taya yi magana sai shi sanin ya ce shi bai ce haka nan ba ya taɓa gani ne ya ce a ina da halaka da kai ya ce a to wanda ya ce to kenan ni ka ɗauke ni mutumin banza ya ce wa shi ya ɗauke ni mutumin banza ba ni ya ɗauka mutumin banza gabansa haka ya faɗi. To shi kenan an kashe magana.
Ni ce ni ba ƙararsu ni ce a kawo ba. Ni dai na tahi ni da ni ji za ka yi man wannan illa, za su yi man illa, an ce kuma gidanka dole in ta in yi magana. Kuma ka ce sai ka zo ma'aikata za ka ɗaukowa ka tummahe su shin yaya ne. To ni ba abin da ya sha man kai. Za ni tahiya sun ka ce a inda shi ke nawa ya ce ya kashe magana an ka ce to zan ha shiga cikin gida shi sani sai ya taɗe a hakan ga. Ya ce ya iska ki jawo ki ƙara taki na. Sai na ce a ni kai dai za ka taki na kai da kasawa ki dawo ki taki ni. Sai na ce sai kawai ya zo kawai sai ya ta fargawan mari, sai ya ta fargawan mari, sai mutane sun ka taso sun ka hana shi. Kawai ina hitowa cikin gida ita ko ta ta inda ubanta ta dawo ta haɗo ƙarya da gaskiya. Kawai sai kai wajen dubu a an kai har ka zo ka yi tsaya wallahi da rumi aka yi da ita kashe ta za a yi ka kashe ta. Sai ta ɗauko icce za ta buga ma sai ni tsaye ni ce taho saboda an ce in ni mata taiman kaga duk ɗaya ne za mu. To sai ni ƙyale ta sai ni ga abun sai ta yi tan waƙare na nan da tan waƙare na nan idanuna tudu tudu sai ni ƙasa da ta hai sai na samu na wulki ciki ta ka gani sai ta dance ni na ni ko tawwa i cizo da ni ji ya shi ma ɗan yana ta bugawan sanda ɗin nan ne kadiya kaga hahauri na gengeda ya kai yana ta sai yau gwad ya zo ya ta kwalkwala ba idanuna sai na nutsi wan gajan duk da ka gani ka ga wani tambuna ka gane shikenan sai na a wanga ni ko sai na cije ta nan shine sai an ka sun ka sheko su hatsarin gusan na nan amma su suna can kannan an ka zo sai an ka raba mu da an ka raba mu an kowa ya tashi sai na shiga sai na tayin ɗauko wanga hijabin ta yage shi lokacin da za ta makara ta yage shi ta kwara hijabin ta koma duk ta yayyage man riga shikenan wanka taho sai an ka ce to yanzu na biyo hanyar vela in zo in tara mota in zo nan niya sai sun ka ce in koma suna nan da mota za su tahowa mai gari ya ce a duk a kwashe mu a zuba mu ko da an ka taho sai ubanta ya zo wai sai sun ka ce na ce mashi wai fasiki ne shi wai na ce shege fasiki ne in ji wa in ji shi silar ɗan awali shi ya kira wawanta ya ce tsakaninka da Allah ne ka gani wai a yaro ne rufe shi ina bugu da nan sai na ce wa ubanta fasiki ne sai ce ya taɓa tambaya ta ni har wanga na abin da suka ce amma na ji ya ce wai na ce masa ko mazinaci ne wai amma ya taɓa tambaya ta ni ce to ka ji a gabaki na ni ce Allah ka isa wani inda ya ka isa ana na ana ta gwada sai kana baban mu su biyu na rage sai guda yana kuka sai ya zo ya ce shi mai garin ya ce a kashe ta wai sai dai a zo a ta a yi ma allurai su zo kuma ba fasa za yi za su yi ba sai ne an ka ce muka tahi sai man ka taho sai wani sa'ada na nan sai ya ce wance ni ce na wanda duk ya cuce ka ka bar shi da Allah ni ce na san ya ce an cuce ki ki bar su ga Allah kin san akan ki in muna miki magana ba su so ni ce tabbas ya ce to ki mani sai ni ce to na yi sai dan Gusau ce shi bai yarda a kashe ta nan cewa za a yi kuɗi an ka ba su an ka abanga kuma ba fasa za a yi ba shikenan sai sun ka ce to a koma an ka ta daidawara har ƙarshe wajen yaddan da na isko su ana ta daidawara sai an ka ce to an ka ce to kin bari ni ce ni ka tun da dai ba fasa yi man za su yi ba sun ga sun buge ni ba su bugan ba sannan sun kai man abu balle yanzu sun buga sun ci galaba ta tun daga nan shi awalin yana cewa ai dai ciwo sai sun kashe ni kuma ga kawo bakin kashi kenan ko can kotun inda wanka ta ya ce su iya ajali na to gashi kuma.
A yanzu an ce jiya ko da kin ka zo kusan huskar ki ta yi haka.
Eh, ta yi haka sai da na te nisa an kai man allura don wa iya bacci. Ko yanzu tun shekaran jiya wancan ma a wanci ba.
Yanzu ya kika ci abinci?
Na ce maka ruwan kunu ne ko shi rabi na tahiya rabi na yana abanga.
Yana zuwa.
Eh, amma a wanci mai ƙarfi tun shekaran jiya.
A wa an kai ki asibiti?
A'a, ni dai na te da nan wanka hita nan ni ga ban iya bacci sai an kai ma ni tahi an kai ma allurai.
Wa ya ɗauki nauyin maki alluran?
A'a, ni na ba da ₦1000.
Yanzu ya kika Ya kika jin jikinki?
Dan ya zo. A'a, ni gaskiya gaba na na haka ya buɗe kuma kai na gashi.
Haka gaba sun buge ki ne?
Eh.
Sannan kuma me?
Kai na kawai ya buɗe.
Yanzu kanki kenan kina jin
Eh, yana ji.
Wannan ne ka gani.
Ga bakinki kamar ciki ya samu matsala wurin haɓaki.
Ya samu. Ya samu.
Su idanunki fa?
Sun hawa sun samu, ai ko da ganin idanuna.
Eh?
Ca ne ko da ganin idanuna, in na hita ga rana ka wasu zazzage ki.
To su yanzu bayan sun maki wannan aika-aikar, wani akwai matakin da kila nan garinku an ka ɗauka a kansu?
A'a, ba a ɗauka ba.
Suna ina su?
Suna nan.
Su 'ya'yanki fa?
‘Ya'yana guda na je, guda na Maiduguri. Ya guda ya Hassana ba su san da wanga case ba. Shi dai Tanimu bai san da wanga case ba, da yana Maiduguri, yana Chadi can na haihu.
To zuga shi kin zo ita wannan ƙungiya, me kike so a maki?
To ƙungiya mai alharma ta taimaka man ita rayuwa a ceto raina, ban da uwa ban da uba. Kuma ka wanda ƙane wanda na kaga duk in san ka taho sai su ja wanga, sai su ce ni wanda gaskiya, sai sun man ciwo sai su ce wallahi tallahi su ne nawa. Kuma wallahi alhali su kai man, dan saboda sun san duk inda na tai sai su kada baki su ce su ne ma ciwo, su ne ma na ja su, kuma wallahi su ka fara rinƙaƙata, Allah shaida ne. Ko kotun yanzu muna nan ana cewa da ya ce ba shi ya ce ajali na ba, ne ce in kawo shaidu. A wannan duk cikin gida yake wa shaida, shi wa iso shi ɗaya ne ga wannan lokaci ya isko shi bisa gare ni ya makare ya murɗe ni, kuma nan ya kai ta nusa ma da kaga haka haka na te vela kenan nan an kai ma allurai kan nan mun kai na huce.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma chairman, ga wannan baiwar Allah da za mu kira ta dattijuwa wadda hatta aurar da ya mace da kuma ɗa namiji, wanda ‘'ya'yanta na cikinta, in ce na cikinta, na yayanta da shi yayan nata sun sa ta gaba, wanda kamar ta faɗa cewa suna ce mata ma ita karuwa ce duk da shekarunta, wanda hatta kai ga cewa suna mata dukan kawo ka tare da yunkurin ma sai sun kashe ta. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa wannan baiwar Allah an taimake ta?
So anan muna magana ne akan doka, wanda yake dama doka ita aje mu, kuma ita kafa mu, kuma ita gina ofishin human rights na duniya gabaki ɗai har zuwa jihar Zamfara. Babu wata doka da tabba wani mutum dama ya ci zarafin mutum kamar haka. Ɗan adam tana da cikakken yanci, tana cikakken dama a ce wanta ya yi attacking ɗinta, ya yi yunkurin kisa, ya samu mata da irin wannan rauni, ina ganin ba daidai ba ne. A maganar doka ma, a addinance ma ba daidai ba ne, a shari'ar musulunci ba daidai ba ne. Kuma dukkan mutumin da ya aikata haka ga doka, ko da mahaifinta ne, bai kamata ya mata haka ba, ba daidai ba ne ya mata haka, kana doka ba ta aminta ya mata haka ba. So don ta mallaki hankalinta kuma shekarunta sun cika, ba karamar yarinya ba ce, jan hankali a daidai da gargaɗi da kulawa da sauransu, ba irin wannan hukunci ba. Kuma dama kwanan baya ta zo da koke a gabanmu, wanda ya case ɗin suna gaban kotu tun daga wurin 'yan sanda har kotu, irin wanga case wanda yake ina jan hankalin mahukunta, idan aka kawo mutum da irin wannan laifi, to kowa a gare ba daidai ba ne a ce daga shiga a ba da shi beli. Kasancewa shigar da an kai kotu ta ɗai an ba da shi beli, kotu ma ta biyu da an kai an ba da shi beli, ba ɗan tsare shi bai kwana 2 ko 3 ya ji zaɗaɗin tsarin, shi yasa sake yunkurin aikata haka. So ga wannan, insha Allah an yi plan A, wanga plan B ne, to za mu yi bugun lamba da shi mu gani insha Allahu. Wannan case yunkurin kisa ne tare da samar da rauni, wato illa ce mai munin gaske wadda aiwatar ma wannan baiwar Allah, kuma za mu shigo ciki don ɗaukar matakin da ya dace don kada a sake irin haka gobe har a kai ga salwantar rayuwa, don abu kaɗan ya rage wannan a ce an kashe ta. So in Allah daga yanzu za mu ɗauki matakin da ya dace mu tabbatar da cewa an jama abun layi in Allah yadda. Kuma dukkan wanda irin da matsaloli suka sama yana tuntuɓar mu ta number wayan mu kamar yadda mun ka saba ambatar ta, wadda yake tana ko ina kuma tana zuwa ko ina. Wannan number shine 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suka saba ba wannan ofis da kuma al'ummar jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.